Shirye nake.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. Yau ma ga mu da bakon mu, har dai wannan jarumin ba bako ba ne a cikin wannan fili mai suna Daga Kannywood. To bakon na gari akwai wasu gudunmawa da wasu shawarwari da wasu abubuwa dai da ya kawo muku wannan fili, amma dai gashi wanda bai ji wancan hira ba sai ya tara a wannan. Bako mane ka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ta, salamu alaikum. Ɗan uwana musulmai ga baki ɗaya. To, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ka san ko me zaka
In zaka ka ambaci Allah, gaskiya ne.
Taɓa taɓewa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni dai kun san ni dai, ni ne dai guda ɗaya ɗin dai, Abubakar Kilina. Amma ana ce min Abubakar Usman, to inkiya ta shine Abubakar Kilina. To masoya, da fatan dai kuna lafiya. Ta, kowa dai lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya ko?
Kowa yana nan ƙalau, mu dai da muka sani, to ba mu san dai wani ɓangaren ba. To yanzu misali akwai tsaraba da ka kawo masu kallon ka, masoyanka, masu ji da kai, masu alfahari da kai, ko kuwa a'a sai an tambaya sannan zaka ba da amsa?
Da a tambaye ni sai in ba da ansa.
Me yake kawo matsaltsalu ne a wannan masana'anta ta Kannywood?
To na farko dai gaskiya abubuwa ne dai duk gasu nan dai, sai dai Ubangiji dai Allah ya rufa asiri, amma akwai matsaloli da dama wanda tashin farko ma dai abin da na farko an saki Allah shine na farko, ko ba haka ba ne?
Eh.
To na biyu, ya kamata jama'a mu koma ga Allah, mu san me ya kamata, ko meye ne da ka gani a rayuwa ka tsayar da Allah a ciki, to insha Allah sai ka ga ci gaba a cikin sa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya industry muna da wata matsala guda ɗaya.
To amma kana ta cewa industry akwai matsala, kana ganin duk duniyar ne ake da matsala ko a'a iya wannan masana'anta ta Kannywood ne suke da matsala?
Eh to kuma haka din ne, rayuwa gaskiya ta canza ma. Rayuwa ta canza, amma duk da haka kuma 'yan Kannywood ma muna da ɗan matsala gaskiya. Ya kamata kuma gaskiya sai mun gyara. Yawwa, na farko abubuwan da yake faruwa na 'yan matan nan namu da sauransu ma dai duk dai kowa dai ya sani, ba sai na ce komai ba, ko ba haka ba ne?
Eh.
Ya kamata a dinga kiyaye abubuwan da zai dinga jawo zagi da ɓatanci, ana 'yan fim kaza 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 kaza. Idan Allah yana da kyau mu dinga kiyaye irin wa'innan abubuwa. Kuma gaskiya ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, banda nuna bambanci, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yauwa, nuna bambanci ba shi da amfani. Kawai in Allah ya kawo mutum wannan sabgar da take ɗan fara damun mu, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yauwa, sai mun gyara gaskiya, sai an gyara sosai, shine kawai.
To yanzu ka faɗi matsala ta farko, ba mu ji ta biyun ba. To amma misali yanzu ka faɗi abubuwan da suke faruwa, an saki Allah, dole ibtila'ai da masifu su ta damun al'umma baki ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu wanne hanyoyi ya kamata a ce su jaruman na fim, ko ma ba ma 'yan fim ɗin ba, mutan gari, wanne hanyoyi za su bi su magance wa'annan matsaloli?
Mutan gari ko 'yan Kannywood ɗin?
Duka su biyun ma.
Eh to na farko dai gaskiya su kankin kansu manyan mu ya kamata a ce tunda Allah ya sa su ne iyaye a cikin wannan abin, kuma mun Allah ya naɗa su ne, kuma mun nuna su ne a cikin wannan abin, to su ya kamata su dinga ƙoƙarin taso da mu, ko ba haka ba ne?
Eh.
Aiki in ya zo ko yaya ne a dinga ɗan taɓa ka, kuma ba wai a dinga baka role ɗaya ba, ya kamata a ce a dinga ɗan tunawa da kai, tunda kai ma kana da amfani a wannan masana'antar. Sai a duba baya, bai kamata a duba gaba ba. Yawwa, ya kamata a ce in wani abu ya taso a dinga ɗan ƙoƙarin sa ka, a kira wane, amma gaba ɗaya sai a shafe tarihin mutum. Ƙoƙarin shafe tarihin mutum yanzu ake a industry, ba wai ƙoƙarin a ɗaga tarihin ka ba. To kaga wannan matsalar ma fa ita ma fa sai a hankali, ko ba haka ba ne?
To kana so yanzu ka ce da selling kake?
A oho dai, ni dai ko ba selling ba, in ma ni ban samu ba a gyara wani, a gyara wani miyarsa.
Ka ce kana so da ka ce selling kake yi, ba a kiran aiki.
Ba a kira, gaskiya ba a kira.
To me yake jawo wannan rashin kiran?
Wallahi to ni dai ban san me yake damun su ba.
To ai aka ce wai da an daina role ɗin Daudu.
To in ba misali shi actor role ɗaya ya kamata ya dinga yi?
Shin
Ai a matsayinka na actor ya kamata Shi producer ko director in ya kalle ka kawai ya san wane character zai ɗauka ya baka.
A'a. To yanzu misali, bacin karakter Dauda, akwai wani karakta da za ka yi? Misali akwai Gwari, akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, akwai wani dai yare da za ka yi bacin Hausa, amma cire Hausa. Akwai wani yare da za ka iya yi a ciki?
Ai shi ɗin ne dai kaji nake gaya maka. Su har in dai suna son ci gaban mutum, wallahi akwai acting ɗin da idan director ya kalle ka ya san me zai ɗora maka.
Gaskiya ne, kuma dama in dai har kaga mutum ba a bashi dama ba ne a fim, to damar ce dama ba a bashi ba. Amma in dai an baka dama iyayenka.
Amma in dai an baka dama, wallahi tallahi dole sai ka ƙoƙarta, ƙoƙari ma sosai ma.
Gaskiya ne.
Wallahi shi director ai ya san duk yanda zai tafiyar da komai.
Ya tankwarar da mutum har sai ya yi yadda Script ɗinsa ya zo masa da shi.
ake so. Ka gani?
To yanzu misali
Kaga nan matsalan ma muna tare da ita gaskiya. Yawwa.
To yanzu misali, yanzu adadin fina-finan da kai a wannan masana'anta ta Kannywood za su kai kimanin guda nawa tun daga farawarka?
Wallahi tallahi ni na ma manta ma, ba za su lissafa ba wallahi.
To za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar?
Eh to gaskiya a bata shekara 10. Na dai san 'yan fim tun before ma a fara ɗora min kyamara sama da haka, amma kuma dai da fara ɗora min kyamara a bata shekara 10.
Ana ba da gudunmawa. Wanne nasarori ka samu tun daga farawarka har kama yanzu a wannan masana'anta ta fim ta industry? Kannywood ko Hollywood dai, oh, Kannywood dai.
Ni ba wata nasarar da na samu har yanzu.
Ai tun daga fara har yanzu.
Tun daga fara fim kawo yau ni ba wata nasarar da zan ce na samu.
Ka samu.
Wallahi.
Ka samu.
To me na samu?
In ka fito hanya baka haɗuwa da fans ɗinka su ce ga kilina?
To in kuma misali fans ya ma dai ɗan jaridan nan, wallahi tallahi abin dariya ne. Ni nasara
Ko ka fi so a ta cika ma kuɗi a aljihu, a cika ta cika ma kuɗi, aljihunka ya cika da kuɗi.
ni ba zan ce na samu nasara a industry ba. Kawai nasarar da nake samu ni daga ɓangaren Ubangiji ne nake samun nasara ta a wasu sabgogi can wajen, amma maganar nasara in ce wai na same ta a industry, ni ba wata nasarar da na samu.
Idan ka je kai aiki ba biyan ka ake ba?
A baya kenan mun samu a baya, amma ban da yanzu.
Aka ce da ba a biya ma in ka je kai fim ɗin.
A gaskiya ni dai ban taɓa zuwa na yi aiki.
Sai dai kai kawai sai a ce ga 500 ka hau mashin ka tafi.
Dai duk wannan an taɓa yin sa.
Kuma an yi.
Allah bai sa wannan abin ya taɓa faruwa da ni.
To me yasa dan an ba mutum 500 ɗin ba zai ce ba zai karɓa ba, sai an yi ciniki da shi an ce ga abin da za a bashi sannan zai da ɗora masa kamarar?
A, abin da Abin da ya sa wa'anda za ka ga ana ɗaukar wannan 500 ana ba su sababbi ne wa'annan. Tunda shi abu in za ka yi shi farko dama dole sai ka haɗa da haƙuri kafin kai ma ka zama ɗan gari. Yawwa, yawanci dama wani yana buƙatar a sa shi ɗin dai don ya yi suna, ya samu ɗaukakar dai da sauransu. Shi ma in ya wuce a dinga gawa ne, gawa ne, gawa ne da sauransu. Wannan na farko ne, in kai wannan ma duk ba wani abu ba ne.
To.
Sai a duk abin da aka ɗauka aka baka ba za ka rena ba. Dama menene kai dai fatan ka a sa ka a fim ɗin, Allah ya taimaka da rabon abincinka a wajen, shi kenan.
Kana so kai ma ka ce ka shiga wannan ƙadamin na ba da 500 kuɗin transport? Ko kai baka yi wannan rayuwar ba tun da ka fara?
Kai gaskiya eh ba za a ce ba a taɓa yi ba, an taɓa yi amma ba sosai ba.
To tun da kake a wani fim ne kai wanda ka ji daɗin ka aka biya ka haƙƙinka, ba a yi ma coge ba, ba a yi ma ojora ba?
Eh to fim ɗina na farko alhamdulillah na ji daɗi, Kicimilli.
Kicimilli.
Yawwa, sai kuma fim ɗin wannan me yake da suna Anti Kwalba. Shi ma alhamdulillah wannan fim ɗin. Sai kuma Daga Murna An Ga Jaka.
Fim ɗin Atete kenan.
Halima Atete. Kai akwai wasu dai gaskiya fina-finai wanda zan ce dai gaskiya masha Allah.
An biya kuɗi ro cash.
Eh, wanda gaskiya An baka kuɗi ma har da na mota ma sai an ƙara maka.
Ba ojora ba. To amma kuma ka ce baka ci riba, baka samu nasara a wannan masana'antar ba.
Ba wata riba ba wata Masana'antar da na samu yanzu duk ƴan uwan namu ma ƴan fim gaba ɗaya duk gudun mu suke gaba ɗaya.
A ko dai ka ce ka gaya masu kallon ka rashin godiyar Allah ne kalar taka.
Ko ɗaya. Ni ba ni da kes
To gashi ka ce in ka fita aiki ana biyan ka.
Ni ba ni da kes da ƴan kallo. Ba ni da kes da su tunda ka wuce ma a tsaya a mutunta ka ma a daraja ka, ai wani abu ne shi ma, ko ba haka ba ne? Amma ni ina magana cikin gida nake yi.
Ƴan uwanka.
Magana cikin gida ni nake yi.
Masu fina-finan Hausa.
Yawwa, wanda muke tare da su. Yawwa. Ai akwai hanyoyin da idan kana tare da mutum, in shi wannan hanyar bata zo mai baka ja shi a jikinka ko baka ɗauki abu ka bashi ba, a tafi tare. A tashi tare, a faɗi a zauna tare, a tashi tare, ko ba haka ba ne? Ko baka ɗauki abu ka ba mutum ba shi ma ku ji.
Sai duk wannan rabo da ake a industry, a raba mota, a raba abinci, a raba waye, aka ce ana kawo maka naka.
Ko a shana ni ba a taɓa kawo mun ba.
Satin gaba aka ce Ado Gwanja mota ya baka a cikin kyautar motocin da Ado Gwanja yake kai ma a darabanka a ciki an baka.
Ado Gwanja har jirgin sama ya bani.
To ku gana su kana so
baka je kaga gidan da ya bani ba ma a Rijiyar Zaki ko?
Kana so ka ce dai duk faɗi ne, shaci faɗi ne dai mutane ake ta faɗa, ake ta yaya ta zancen ai Ado Gwanja ya ba Kilina mota.
Jirgin sama ma ya bani, ga kuma tantsafe ta gida da ya ɗauka ya bani.
To.
Aure ma zai mun kwanan nan.
Ado Gwanja?
Eh, Ado Gwanja da ka sani dai nawa.
To. Na ga da a tare ake ganin ku, aminin ka ne, an ga zara za a ga wata a fina-finan Hausa, aka ce Kilina za a ce Reza.
To ka san idan rawa ta canza, kiɗa ma ai canzawa yake, ko ba haka ba ne?
Eh.
Yawwa, ka ji bayani kenan.
Su kake ka ce yanzu dai shi Ado da ya bulle ta bulle masa sai ya canza abokai kenan.
To kuma to ai ba ƙarya ba ne, bai canza ba.
Rabanka da kaɗu da shi shekara wata nawa, ko kuma jiya ma kun haɗu?
Yanzu ma yanzu nan ya zo gifta ta gabana ya wuce.
Ni dai na zan ce Ado Gwanja ya baka kyautar mota.
Jirgin sama da ka ce ya bani, jirgin sama.
Saboda amininka.
Eh, ka ce jirgin sama, in ka ce jirgin sama shine zan fi yarda, da gaske ne jirgin sama ya ban kyauta.
Dama da aka faɗi magana ce ai DZ ta Hausa TV sai sun zo sun bibi wannan magana, ka san mu muka ji kirsa a industry sai mun ji.
Eh mana.
To ashe shaci faɗi ne kawai na mutane da yaɗa propaganda kenan.
Wato sai an zo an ji kwal uwar daka an ji ba.
Ai shine ai masu kallo za su so su ji abin da gaske ne ko a'a kawai an faɗa ne don jin daɗin baki.
A gaskiya ni wallahi Ado Gwanja abokina ne sosai kuma amini na ne na arziki, ban da kes da shi, ban da matsala komai da shi wallahi. Kuma ina masa fatan alkhairi ga baki ɗayan mu da kowa da kowa yan cikin industry kuma da yan kallo ma ga baki ɗaya.
Wanne gari ne suka fi kiranka a waya ko kuma wace ƙasa? Saudiya, America, Ethiopia, Chadi, Kamaru, Niger, kai da ƙasar mu Najeriya ma, kai da duk duniya, duk duniya fa kara kaf su waye suka kafin fans a garin?
Garin da suka fi kira na kuma da ƙasa, Niger, sai mutanen Saudiya.
To wanne godiya za ka yi musu?
Ɓangare kuma Najeriya na wajen Lagos, abin da ya wajen Adamawa ɗin nan ba laifi, Taraba, sai wajen Mina ɗin nan shi ma ba laifi, sai mutanen Abuja. Kowa ina masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙauna ya bar zumunci. Na gode sosai wallahi.
Ba wata 'yar tsaraba da za ka yi musu? An ce kana waƙa kai ma ko?
A'a, ni ba na waƙa wallahi.
A'a, ba ka waƙa.
Ba na waƙa.
Aka ce waccan waƙa ta wancan fim ɗin aka ce kai ka yi ta.
Wane fim ɗin?
Fim ɗin nan da ake ta magana a gari.
Wanne a ciki?
Ka ci sunan ɗazu ake ta magana, aka ce ai Kilina shi ma ya zama mawaƙi, an ce yanzu waƙa ita ce take ci, shi yasa ya ɗan daina acting ɗin ma ya dawo kan waƙa.
A'a, gaskiya ba na waƙa wallahi, duk faɗi ne na mutane. Ai ko me za ka kai ƙarya.
Eh.
Saboda shi ramin ƙarya ƙurarre ne, idan kai ƙaryar ma akwai ranar da za a zo a ci garin ka. To shi yasa ni duk abin da za a zo a tambaye ni sai na faɗi gaskiya.
Kilina baya waƙa.
Eh, gaskiya ne wannan, sai fim.
Sai fim. To yanzu wanne saƙo zaka tura ga masoyanka na duk duniya ranka ta kaf?
Kawai masoyana ni dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ƙaunar da kuke yi min Allah ya bar zumunci kamar yadda muke zumunci da ƙaunar da kuke nuna min a nan duniya, Ubangiji Allah ya sa gidan aljanna ma haka tare da ni da ku gabaki ɗayan mu kulluhum musulmi. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Wanne saƙo zaka ba 'yan uwanka 'yan fim?
Kawai
Wace shawara ce ko kuwa a'a gargaɗi ne ko ko jan kunne ne?
'yan fim kawai gargaɗi dai ni ke musu kawai dai gaskiya ya kamata dai auren na gida. Yawwa.
Ya kamata? Aka ci kuma wani zubin auren na gidan akan samu matsala.
Ya kamata dai gaskiya mu in wanda kake tare da shi ya samu gaskiya shi ma ya dinga tunawa da kai. Ko kuma in hanya ta zo kai Allah bai kawo maka wannan hanyar ba, to ya zamanto shi ma ya ja ka kunji an samu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ai haka rayuwa take. Amma bai kamata wai dan ana tare ba kuma kai ka samu kai kus kuma ka hau gudun mutane, ka hau canza wasu abokai.
Kai ka samu kai ƙus.
Da Allah industry ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dan Allah dan Annabi a dinga ƙoƙarin taimakawa juna dan Allah.
Ka hau giggiwa, ka hau iya yi.
A cire hiyana da baƙin ciki da kushi da hassada.
Da gulma da hassada, gaskiya ne.
Yawwa, dan Allah dan Annabi abin da nake so, to idan muka gyara wannan insha Allahu za mu ga ci gaba mu ma a tafiyar masana'antar mu ta Kannywood.
To 'yan fim. Yauwa, 'yan fim ƙalubale gare ku, gashi nan shawara ce in mutum ya ɗauka kansa. In mutum ma ya ji ya yi buris da wannan, akwai ranar ƙin dillanci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
To Allah ya ba mu sa'a tare da nasara.
Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri.
Baka da wani saƙo?
Ai ni na gama kawai.
Baka da wani ubangidanka a wannan masana'anta da zaka jinjina masa lokacin da ya maka kaza, ya maka kaza?
Ba wani sako. Kawai dai Kowa kawai.
A sha'ani. Kana gaida kowa dai kawai a sha'ani.
Kawai Na birni ya cuci ɗan ƙauye.
A sha'ani ko?
DZ Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina masoya fitar nishaɗi gare mu na zo da furci. Akan tashar DZ Hausa TV da TV cikin duniya. Ziyarci YouTube ka bincika domin ka ga sabon sinima. Masoya fitar nishaɗi gare mu na zo da akan tashar DZ Hausa TV da TV cikin duniya. Ziyarci YouTube ka bincika domin ka ga sabon sinima. Da farko batun da na
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Ni taka ce,